Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau ma muna ɗauke ne da wata fa'ida ta musamman wanda muke da yaƙini zai amfani al'umma. Zan faɗa mana wani sirri ne na koran iska, koran miyagun aljanu daga jikin ɗan adam. A wannan hayaƙi ne na koran shaiɗanu, duk tsaurin kan aljani, duk daƙiƙancinsa, idan mutum na fama da lalura da yake da alaƙa da iska, to tabbas in ya yi amfani da wannan magani da zan faɗa, zai rabu da wannan lalura na iska. Ka ɗauki abin da faɗi ko ki ɗauki abin da faɗi, walau iska da ke haddasa mutum rashin lafiya ko mai sa masa miyagun mafalkai ko wanda ake turowa ya hana mace aure ko wato ashiƙul jin, aljanu da suke saduwa da na mace, ko iska da ake tura ma mutum ya tarwatsa masa kasuwanci, ko kuma iska da ake tura ma mutum a hana mutum haihuwa da sauransu. In dai lalura ce ta sihiri ko iska, za ka iya amfani da wannan fa'ida kuma za ka ji daɗin shi. Bai da wahala, yana da sauƙin samu. A yadda ake haɗa wannan fa'ida kuwa shine, da farko za ka nemi wato hakin da ake kira faskarar guguwa. Za ka nemi ciyawa ko zan ce ko haki da ake kira faskarar guguwa. Shi ko faskarar guguwa, ko da iska ya kwaso ko ruwa ya kwaso shi, za ka ga ya tsaya wuri ɗaya, ya samu wurin da ya tsaya. Iska ba zai wuce da shi ba. Wannan ciyawan shi za ka nema, ko in ce hakin, ya danganta da Hausan da kuke amfani da shi. In ka samu wannan, ni dai a faskara guguwa na san shi, ban san ko akwai a wasu ɓangarori na Hausawa akwai yadda ake kiransa ba. To abu na biyu, sai ka samu hantiti, haltit ko hantiti. Idan ka samu hantiti, abu na uku da za ka nema, sai ka nemi haki wanda mutanen ƙauye, mutanen da, maimakon rufi da ake yi da kwano yanzu suna yi ne da haki. To irin ginin haki ko na gida ko na rumbu wanda dai shekara ne, wanda ya shekara a ginin, ruwa da rana da komai da komai ya yi ta faɗawa kansa har ya shekara. To wannan hakin za ka ɗiba, sai ka haɗa da wannan faskar guguwa ɗin nan, sai ka haɗa da hantiti, ka haɗa wuri ɗaya ka dake. To fa ka haɗa wato hayaƙin shaiɗanun da in dai iska ne, ina da yaƙini 100%. Mun sha ba mutane, mutane da dama sun yi amfani da shi kuma sun tabbatar mana da cewa yana yi, sun ga biyan buƙata. Kar ka manta, biyan buƙata a wurin Allah take kuma ga Allah ake dogara. Ka jarabta wannan, za ka ga biyan buƙata. Abu ne da za ka iya kashe kuɗi masu yawa. Amma kasantuwar wayannan abubuwan muna son al'umma su amfana, shi yasa muke fito muku da shi, muke ba ku domin ku amfana. Don haka wayannan fa'idoji ne, idan kuna son ku ci gaba amfani da shirye-shiryenmu, ku ci gaba da bibiyan mu, kuma ku danna mana like domin ƙarfafa, ku riƙa yin comment da kuma sharing bidiyon mu saboda al'umma su amfana gaba ɗaya. Wasu na mana tambaya su ce, "Malam, namban waya, namban waya." Babu, ba lallai sai ka karɓi namban wayan mu. Duk abin da kake so muna faɗa a cikin bidiyon mu. Ina jin ya fi kyau ka duba profile ɗinmu ka abin nan. Amma idan namban waya ɗin ta kama, ku duba profile ɗinmu, muna ajiye namban waya, amma ba ma son ka ce, "Malam, faɗa mun magani." Amma in mun faɗa baka gane ba, kana iya mana tambaya. Amma ka ce, "Malam, faɗa mun maganin kaza," alhali duk mun ba da wannan bidiyo, ba mu da wannan lokaci. Ko kuma mutum ya zo, maimakon ya ma sallama sai ya gaya ma abin da yake tare da shi kai tsaye, sai ya tsaya yana ma chatting, "Ka wuni lafiya, ya iyali, ya kaza kaza." Ba mu da lokacin wannan. Ayyuka ne ke gabanmu. Muna yin haka ne saboda amfanin al'umma. Kana iya ɗaukan fa'idan mu ka je ka amfana da shi, ba sai ka tsaya abin nan na lokaci. Duk abin da ka ga mun faɗa a nan, to ko a ina shi za mu faɗa, ba mu ɓoye sirri. Balle ka ce ai sai dai in same ka private shi ne za ka gaya min abu. Sannan ba ma ba da asirin mugunta. Kar ma ka tuntuɓe mu in dai abu na mugunta ne, gaba ɗaya mu mun haramta ma kanmu ba wani. Saboda baya da fa'idan ka ƙarfafa mutane zuwa ga abin da zai zama halaka.
Saboda wani in ya samu abun aka cutar da shi ba zai yi haƙuri ba. In kau da za ka dogara ga Allah da yafi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.